First 30 days of the work, exactly. Second 30 days of the work.
Assalamu alaikum. To masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musamman na Lotino TV. To kamar yadda kuka sani, a yau ma muna tare da babban bakon mu, wato David Bryan, who is a UI UX designer da kuma product manager. So za ku ji dai daga bakinsa. So barka da zuwa. Yawa, to ko za ka gabatar mana da kanka zuwa
Farko dai Ibrahim Ismail Muhammad, an fi ce min Ibrahim, an fi ce min Khalil, kuma ina product management, na kwasa ina product management da kuma ina UI UX, musamman guiding mutane kuma ina training mutane.
Okay. So ko za ka iya gaya masu kallon mu ta yadda ka samu kanka a irin wannan position, story, gwagwarmayar da aka sha?
Gaskiya tafiya na da nisa sosai. Farko na fara tafiya na ne, like na fara career journey ɗina as a UI UX designer and a front end developer. Ina rubuta coding na tsawon shekara 3. Daga baya muka fara kamfanin da abokanai na, sai kasance muna buƙatar wasu department ɗin gaskiya cikin su coding ɗinsa, like sales, marketing, customer support and all the rest. Sai kasance cewa wasu daga cikin mu ba su da wannan ilimin because gaba ɗaya lokacin developers ne. To kuma muna son kamfanin ya je gaba. To ɗaya daga cikin mu at least mu fara ɗaukar wasu administrative abubuwa da kanmu muna yi. So lokacin na fara ɗaukar marketing fanni na, cikin ikon Allah lokacin I was able to like cover almost client ɗinmu na Kano har to the neighboring Katsina, har Jigawa, har Maiduguri. Kuma yadda abu ya kasance zan yi karatu da daddare, kuma abin da karanta sai in practice.
Sai ka yi practically.
Rana kuma in rubuta coding. A haka, a haka, a haka. From being head of marketing, sai na kuma head of sales. To a inda na fara barin rubuta coding a hankali kenan kuma administrative. So bayan kuma head of marketing, sai na kuma product owner. Na yi product owner ɗin wasu product da yawa, ta inda ya kasance za ka yi focus akan product ɗin kuma akan waye targeting audience ɗinka. Ya kasance what you are designing ya fitting in client need. To a haka cikin nisa kwana a tashi shekarun baya zuwa uku da suka wuce, na kuma product manager. Kuma cikin ikon Allah na yi managing product ba ɗaya ba, ba har zuwa guda huɗu. Kuma banda wannan kuma I've able to like manage product har guda 10. More than 10, wasu federal, individual da personal. Insha Allah, ina da gudunmawar da aka
Masha Allah. To Malam Ibrahim, ko za ka gaya wa su masu kallon mu shi kansa me product management, tunda wani zai so ya
Gaskiya haka ne. A gurguje dai, product management yana magana akan what are you designing specifically. You are focusing on designing a product that fits the client need. And at the same time kuma akwai interest ɗin stakeholders a ciki. Ba wai there is difference between product management and project management. Yadda zan bayani shi ne, product management yana magana kan what are you designing specifically.
Okay.
Ka gane?
Yeah.
Let's say lemu ne. Lemun nan ya taste zai kasance ko software ya zai kasance, me da mutane suke buƙata. Ya za su yi interacting da shi. How response zai kasance.
Zai kasance.
Me da me suke nema a software ɗin.
Kawai dai ku mutanen da ake target.
Mutane ake targeting. Project manager kuma shi kuma abin da ke focusing like how long za a gama task kaza da aiki. Kaga akwai bambanci tsakanin product da Bayani.
project. Gaskiya ne. To ko za ka gaya wa su audience mu akan in mutum yana so ya koyi irin wannan product management ɗin, wace hanyoyi ya kamata ya bi don fara samun?
Nan kafin mutum ya fara koyi project management, sai ya kasance yana da basic or let me say little understanding akan product owner. Ya mutum zai kasance ya riƙe product persona, ya scaling ɗinsa. Sannan kuma ya haɗa da ilimin product management, because duk yana shafar su. Haka zalika.
Kuma sai yana da iya ilimin marketing, because cikin process din sai kana dealing da nawa ne product ɗin because it's part of things you consider. Haka zalika kuma nawa za su iya siya. To haka in baka iya marketing ba da sales, na za ka iya wannan? Kuma in addition kuma sai ka kasance irin you always put yourself as the end user's shoe, like that is what you bring towards the
So you'll be thinking like a customer.
Yeah, you be always think like customer. Ba wai as a developer ko as wani abu. You have to like create a comfort zone, like okay, ni yanzu ba tunanin da irin ku ba ɗaya ba ne ba. You think out of the people da company, kuma kai wanda kuma san me product ɗin ma, wani wanda bai sani ba, ta zai amfani da shi kuma a cikin sauƙi.
To kuma sources fa, wani irin source mutum zai samu, kamar irin website, ta ina zai koya wannan?
Yeah, there is, well, there are many courses sai ga Coursera, you know, courses. Then kuma akan ko akan YouTube ma mutum zai iya zuwa Product School ko Dev School ko Product Hunt, suna da ba da shawarwari akan products. In ka sayi product ɗin, kuma in mutum ya samu aiki as a product manager, ya zai kasance ya fara mu'amala da mutane, because sha'anin product management yana da faɗi.
Yana da faɗi sosai.
Musamman in ka samu sabon kamfani aka ɗauke ka as product manager, akwai wasu abubuwa da ya kamata ka bi. Akwai abin da cewa 30, 60, 90 days principles. First 30 days of the work, me za ka yi? Second 30 days of the work, me za ka yi? Kada yi 60 kenan. Sai third 30 days of the work, me za ka yi? First 30 days of the work, like sai ka fara understanding team ɗin da product ɗin gaba ɗaya. Me ake so a ci? Me stakeholder ɗin suke? Me kowa a team ɗin yake? For the first 30 days, that's just your assessment. Second 30 days shine me, okay, me ake so, like what is the abin da suka ce sun yi, an yi achieve ɗinsa? Ai kafin ka zo an fara aiki.
Na'am.
Ba wai tsaya suke sai ka zo ba. Ok, mun yi kaza, wani yana so a yi kaza, customer ɗin ne, wani stakeholder ɗin ne kaza, suna buƙatar kaza, ka kuma tare da wani analysis ɗin, wani yake UI, wani yake front end development.
Duk ka san team ɗin gaba.
To ya kasa team ɗin. Then next step is like, okay, how can you identify or ensure that abin da suka ce ana so a yi, an yi shi, an yi meeting requirement ɗin zuwa wani lokacin kafin ka shigo.
An yi meeting requirement ɗin.
Then next 30 days is like, okay, what is the achievement or improvement za ka yi?
Da za ka yi.
Akwai inda za ka je yanzu as a product owner, sun gama aikin su, kai suna buƙatar wani ya sa su a hanya da ya tabbatar abin da suke daidai ne. So in ka je kila ba wani modification za ka yi ko wani update ba, kawai ɗora su akan tsari ya tabbatar how can they achieve it. Kuma improvement za a yi, okay, na ga abin da kai for the past 2 months, now this will be taken that will help wajen fastening development at the same time, because as a product manager kana aiki da kowa ne.
Wai kana yi gaskiya ne.
Kowa kana aiki da su, kana cikin meeting, kana cikin development, sai ka kasance kana tunani kamar developer, kana tunani akan stakeholders, kana tunani. So if you don't have meeting with them, ta yaya ka sani?
Gaskiya ne.
So shi sa ake so duk mutum zai zama product manager, wannan shawara ne, sai ya kasance mai haƙuri,
Na'am.
mai haƙuri sosai with patience and try as much to understand what you are doing. Zai saka mutum ya scaling sosai.
To masu kallon mu, kun ji ƙarshen bayanin mu kenan. To, mun gode sosai malam. Thank you so much.